Masha Allah, ina ɗaliban ilimi ‘yan uwana, to ga maganin samun cin jarabawa, ka samu result mai ƙwari, mai quality. Allah zai ɗora ka akan jarabawa, Allah subhanahu wata'ala zai ɗora ka akan masu gyaran jarabawa, insha Allah tabaraka wata'ala. Abinda nake so ka fahimta shine, wace irin jarabawa kake fuskanta ko kake jin ƙanshinta, wacce ce take a gabanka? Placement test ce wadda take daga primary zuwa secondary, ko GSCE ce daga junior zuwa senior, ko SSCE daga senior secondary school zuwa jami'a? Na'am, wacce ce? Ko JAMB ce wadda za ka yi domin shirye-shiryen tafiya jami'a kai tsaye insha Allah, ko ta bayan wata uku uku ce, semester kenan? Wace jarabawa ce kake fuskanta? To kwantar da hankalinka, zan baka wasu asirai, zan baka wasu laƙulƙuna, zan baka wasu fa'idoji wanda suka fito a ƙarƙashin koyarwar Alƙur'ani da sunnar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, gwargwadon iko insha Allah, domin amfanar ka. An ce kowane mutum yana taimakon ɗan uwansa ne da irin abin da Allah ya sare masa. Haka ne, kowace ƙwarya tana yayyafin irin abin da yake tare da ita. Na haka ga asarar nan, ga fa'idoji nan, ga laƙulƙuna nan zan baka iri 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 iri, sai ka duba ka caza ka zaɓa wani sirri ne zai fi maka sauƙin aiwatarwa. To kar a manta da yin subscribe na wannan tasha Guzurin Alkiyama TV. Na ba da 'yan mintoci a yi subscribing nata, sannan sai mu ci gaba da jawabi insha Allah. Masha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa jami'it tabi'in, amma ba'd. Ina 'yan primary, ina 'yan secondary, ina masu jami'a, ina mai jin tsoron jarabawa, ina mai jin tsoro dangane da subject a wajen jarabawa ko sha'anin malaman jarabawa, ina wanda yake da rauni, ina mutumin da bai ganewa sosai, ina wanda yake da basira kamar shi ya zuba ma kansa, sai dai inda gizo ke sakar, idan ya zo jarabawa sai ya ruɗe, ya firgice, ya tsorata, ya gaza hasala komai. Balidi mai ƙaramar ƙwaƙwalwa ma sai ya fi shi taɓukawa. Ina mai irin wannan? Ina mai wata matsala ko damuwa ko zillimi a cikin sha'anin jarabawa? To ga taimako daga Allah, ga nasara daga Allah subhanahu wa ta'ala, ga mafita daga Allah, ga kulawa daga Allah wadda Allah zai baka. Kar ka ji tsoron jarabawa, kar ka ji tsoron malaman jarabawa. Za ka sha mamakin gaske. Allah Ubangiji zai baka ɗauki. Allah Ubangiji shi ya ce mabukaci ya taho zan ba shi. Amman yujibul mudarra idza da'a wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma'a Allah qalilan ma tadhakkarun. To saboda haka sunnar Manzon Allah ta nuna Allah subhanahu wataala a girma irin nasa, dan adam shi kuma a rauni irin nasa, girmansa ya wuce rarrauna ya zo masa da kokon bara, Allah yi min kaza ba ni kaza, ya ce ba zai ba da ba. Girmansa ya wuce nan subhanahu wataala. Allah Ubangiji da ya bayar da nasara, ya bayar da taimako da kulawa ga Annabi Musa alaihi salam, ya kawo masa ƙarshen zillimi da zalunci na Fir'auna tsinannen Allah, ya zama ya sami kwanciyar hankali da walwala. To shi zai baka mafita a cikin wannan jarabawa da kake jin ƙanshinta ko kake fuskantarta. Allah Ubangiji da ya ɗaga Annabi Idris alaihi salam, wa rafa'anahu makanan aliya, ya mai da shi sama, saman samai, sama ta huɗu. To wannan Allah shine wanda zai baka ɗaukaka, ya baka nasara, ya baka dacewa, ya baka damar samun result mai kyau a sakamakon jarrabawarka. Yanda Allah ya tsirar da Annabi Nuhu alaihi salam daga ruwan tufan, ya tsiratar da Annabi Nuhu alaihi salam daga azzalimansa, to shi ne fa wannan Allah zai fidda kai daga halin jarabawa da ka fuskanta insha Allah. Allah Ubangiji da ya tsirar da Annabi Yunus alaihi salam daga duhun dare, a cikin duhun ruwan Bahar Maliya, a cikin duhun cikin kifi da zafin cikin kifi.
Wanda ya tsamar da annabinsa daga wannan, Annabi Yunus alaihi salam, Allah subhanahu wataala, to shine zai zama tare da kai a lokacin jarabawarka. Kakkai shakkun komai. Abinda dai nake so ya zama na abubuwan da zan ɗora ka a kansu, ka samu ɗaya ka riƙe ƙwal, ka yi bi husnin niyya wa qasidillah ta'ala. Insha Allah kowace irin jarabawa ta taso maka, always kana tare da nasara a cikin jarabawa, especially musamman idan kai riko da abin da na sada ka da shi. Insha Allah tabaraka wa ta'ala za ka yi addu'a, za ka yi godiya. Allah Ubangiji da ya tsirar da Annabi Ibrahimul Khalil alaihi salam daga wutar Namarudu da cutawarsa da tsangwamarsa, tsinuwar Allah ta ƙara tabbata ga Namarud. Allah da ya tsiratar da Annabi Ibrahimul Khalil daga Namarudu, to ka sani shine zai haskaka maka. Allah Ubangiji da ya dawo da mulki ga Annabi Sulaiman alaihi salam, shi zai baka kulawa ta musamman daga gare shi. Allah Ubangiji da ya yaye wa Annabi Ayyub dukkan cuta da dukkan ciwace-ciwace na jikinsa, ya koma sumul, ya koma normal, to shi zai baka ikon cin jarrabawa insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Allah zai maka abin da ba za ka iya ba, dama ba ka iya komai. Yan basira taka, ya hazaƙar taka, ɗan dacen da ake ganin kana yi, dama ai ba kai ke yi ba, nashi ne. Sharaɗi guda biyu ne kawai: ka kyautata niyya a zuciyarka, kakkai da shakku, kuma kai ma Allah kyakkyawan zato. Zannu bil mu'minina khairan wa zannu billahi khairan. Ɗabi'u biyu ba sama da su: kai ma Allah kyakkyawan zato, Allah zai mun, Allah ba zai taɓar da ni ba. Wani kai mai kyakkyawan zato, kai mai kyakkyawan mafita cikin dukkan lamuransa, to baka da ɗabi'a sama da wannan, inji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam. Abi na farko shine sirri na farko: za ka yi sallah raka'a shida. A cikin kowace raka'a ta farko bayan ka yi Fatiha, za ka karanta Suratul Nasr, idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba, kafa uku a raka'a farko. A raka'a ta biyu bayan Fatiha za ka karanta inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. In ka sallame, za ka yi istighfari kowane iri, astaghfirullah ko ma wani kala ne, kafa 10, salatin Annabi kowane siga kafa 10, la ilaha illallah kafa 10. Sannan sai ka yi wuridin ya Nasir kafa 313, sai wuridin ya Fattah 313, safe da yamma. Wannan wuridin kenan, shi safe ne da yamma. Ya Nasir 113, a ya Fattahu 113, ya Nasir 313, ya Fattahu 313, safe da yamma. Wannan sirri ne mai zafi, za ka sha mamaki insha Allahu tabaraka wa ta'ala. To ga na biyu, shi kuma za ka yi sallah raka'a huɗu. Raka'a huɗu ka yi mata sallama ɗaya. Ma'ana in kai raka'a biyu ka zauna ka yi tahiya, ba sallamewa za ka yi ba, sai ka yi wufka miƙe. An fahimta ko? A cikin kowace raka'a ta farko bayan ka yi Fatiha za ka karanta idza zulzilatil ardu zilzalaha zuwa ƙarshen sura. A raka'a ta biyu bayan Fatiha za ka karanta qul ya ayyuhal kafirun har ƙarshen sura. Idan ka sallame, za ka yi istighfari, za ka yi salati, za ka yi hailala ɗari ɗari. Sannan za ka yi wuridin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin 66. Sannan za ka yi ma ma'aiki alaihi salatu wassalam salati kafa 34. Idan ka haɗa waccan 66 ta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin da wannan salati 34, 100 ya haɗu ko? To wannan 100 shi za ka mai da shi matsayin wuridinka tun daga farkon jarabawa har zuwa kammala jarabawa. Ka ci gaba da yi time to time, time to time, za ka sha mamaki. Na uku, sirri na uku shine za ka yi sallah raka'a biyu. A cikin raka'a ta farko bayan ka yi Fatiha za ka karanta Suratul Buruj was sama'i zatil buruj har ƙarshe. A raka'a ta biyu bayan Fatiha za ka karanta Suratul Tariq was sama'i wa tariq har ƙarshen sura. Idan surorin nan biyu, was sama'i zatil buruj da was sama'i wa tariq, sun maka nauyi, sun maka wahala a harshe, to a madadin su zaka karanta bayan Fatiha, zaka karanta qul huwallahu ahad har ƙarshen ta kafa 11 a kowace raka'a. Za su zama sun yi replacing ɗin wa'incan surori da ainihin suka gagara. Sannan me, idan ka sallame za ka yi istighfari, za ka yi salati, za ka yi hailala kafa 20 20. Sannan za ka yi wuridin ya Mu'id, sunan Allah ne ya Mu'id, Wannan duk wani abu da ya tafi na ƙwaƙwalwa, Allah subhanahu wataala zai dinga dawo maka da shi. Shine ma'anar ya mu'id, ya mai dawowa da abubuwa. Allah zai dawo maka da duk abin da ka kiyaye, har ma abin da baka kiyaye ba Allah zai kimsa maka shi insha Allah tabaraka wataala, ka dai da wannan niyya. Na huɗu, za ka yi sallah raka'a takwas. A cikin ta farko bayan Fatiha za ka karanta Ayatul Kursi uku. A cikin raka'a ta biyu Amanar Rasulu kafa uku. Idan ka kammala za ka yi wuridin istighfari, salati, hailala. Sannan me? Sai ka ɗauki Suratu Yasin kafa ɗaya. A cikin kowane mubin, tana da mubin mubin gida bakwai. Kowane mubin za ka karanta nasrun min Allah wa fathun qarib kafa bakwai. An fahimta ko? Bayan Fatiha, wannan zan maimaita, mai raka'a takwas ɗin nan a riƙe ta da kyau, a kula min da ita da kyau da kyau. Kuma ba wai jarabawa ba, duk abin da ka tunkara da wannan nafilas, to insha Allah tabaraka wa ta'ala yana tare da kai, Allah zai baka shi yusran sahlan. Za ka yi sallah raka'a takwas. Raka'a farko bayan Fatiha Ayatul Kursi kafa uku. Raka'a ta biyu bayan Fatiha Amanar Rasulu kafa uku. An fahimta ko? Haka za ka yi raka'a biyu kana sallamewa. Wuridi, istighfari, salati, hailala kafa nawa? Kafa 30. Wuridi kafa 30, istighfari, salati, halala kafa 30, sai wuridin Yasin kafa ɗaya. A kowane mubin zaka karanta nasrun min Allah wa fathun qarib kafa bakwai. Sai na biyar. Na biyar shine zaka yi alwala. Bayan ka yi alwala sai ka kalli alƙibla. Idan ka kalli alƙibla sai ka karanta Suratu Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim har zuwa ƙarshen sura. Zaka karanta Yasin kafa ɗaya rak kullum, sai ka yi ta zuwa sab'ata ayyam, kwana 7. Amma bayan kowace aya zaka karanta illa qilan salaman salaman. In ka ce Yasin, zaka ce illa qilan salaman salaman wal Qur'anil Hakim illa qilan salaman salaman. An fahimta ko? To ga dai abin da ake buƙata tsakanin aya da aya. Kafin ka aya gaba zaka gabatar da wannan. Zaka karanta illa qilan salaman salaman ya salamu sallimni. Misali, Bismillahir rahmanir rahim, Yasin wal Qur'anil Hakim, zaka ce illa qilan salaman salaman ya salamu sallimni innaka laminal mursalin illa qilan salaman salaman ya salamu sallimni. Idan ka gama wannan zaka yi salati ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam kafa 1000. Ga sirri na shida, za ka yi sallah raka'a 10. A cikin raka'a ta farko bayan Fatiha za ka karanta Alam Tara Kaifa. A raka'a ta biyu bayan Fatiha za ka karanta Li'ila fi Quraish. Sannan in ka sallame za ka yi jauhara kafa ɗaya. Idan ka sallame ka yi jauhara kafa ɗaya, za ka ɗora karatun A Ra'aita Alladhi Yukadhibu Bidin. A raka'a ta biyu za ka ɗora karatun Inna A'tainaka Al-Kautsar. Haka haka dai haka je raka'a ƙarshe, sallar ƙarshe wadda ita ce za ka yi Falaki da Nasi. Duk in ka sallame, sura 10 ce dama daga Alamtar Kaifa zuwa Nasi, to duk sura biyu za ka yi sallama. Duk in ka sallame kuma za ka karanta jauhara har ka je ƙarshen Minal Jinnati wan Nas. To wannan fa kowane sirri ya zamo shine mafi burgewa gare ka, mafi zama sassauƙa gare ka, kada ka ji tsoro. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala akwai ijaba, akwai mustajaba tare da kai insha Allah. Sannan ina baka shawara ka goya ka biyanta da yin sadaka gwargwadon nauyin aljihunka. Duk sirrin da ka ɗauka in ka yi shi, ɗan yi ma almajiri sadaka, ɗan taimaki wani, to Allah zai faranta maka, Allah zai haskaka maka, Allah zai waffaqar da kai, Allah zai datar da kai, Allah zai barka, zai bayyanar da kai a yanda kake so, sama da yanda kake so insha Allah. Wannan kenan. Sannan za ka yi sallah, ga sabon sirri, za ka yi sallah shi kuma wannan raka'a biyu, amma ana so sai ka yi bacci ka farka ita kuma. A raka'a farko bayan Fatiha za ka karanta Suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kafa 30. A raka'a ta biyu bayan Fatiha za ka karanta Suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kafa 11. To wannan insha Allah Tabaraka wa ta'ala Abun a ɓoye ne can nesa ƙuryar ɗaka, amma yau gashi a fili sarari an baje an ce ka ɗauka. Innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukuran. Ba mu neman godiya ko sakamako, a'a, Allah dai ya amsa mana. Kuma muna fata ku ci gaba da mana addu'a. Wannan tasha Allah ya ƙara kulawa da ita, ya albarkace ta, ya tabbatar da ita, ya khalladar da ita ila yawmil qiyama. Allah ya ta amfana al'ummar musulmi da ita. Wanda kuma wa'annan surura da na bashi gabaki ɗaya shi sun masa wahala, bai ga wani mai sauƙi a yi ba, akan iya samun haka ba, to ya kira ga nambar waya, insha Allah zai samu abin da shine mafi sauƙin sauƙi daga wurina. Insha Allah zai samu abin da zai zama daidai da shi insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai kuma next time za a ji sabuwar tsaraba insha Allah, kamar yadda muka adanta lokaci bayan lokaci. Da fatan an yi subscribe na wannan tasha Guzurin Alkiyama TV. Allah ya mana muwafaka, Allah ya ba mu ilimi mai yawa mai amfani, ya amfane mu, ya amfani al'umman ma'aikin Allah, ya amfani ƙasa, ya zama silar tsira, ya ba mu damar yin ikon ayyuka na alkhairi da shi, kuma ya ba mu yi dan Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-ali al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.